Ɓula hanci gaskiya tana burge ni. Hasali ma budurwata tana da ɓula hanci. Ɓula hanci, ɓula kunne, wata za ki ga ta yi guda uku in sun sa buriman nan, gaskiya tana musu kyau sosai.
A'a, ai wacce nake so ɗin ma hancin nata ba zai zama na ɓule ba in Allah ya yarda. Ai ƙwarya tafi ƙwarya ake yi.
Yau ce ranar ɓular hanci da ma wasu makamantan ɓuloli da ake yi a jiki ta duniya. A wannan zamani namu mukan ga 'yan mata da yawa na ɓula hancinsu, wasu ma sukan ƙara ɓuloli da yawa a kunnensu fiye da wanda aka musu tun na haihuwa. Kai wasu ma har cibiyarsu suke ɓulawa da sunan ado. A inda wasu mutane ke ganin cewa wannan wata al'ada ce tasu da kuma kwalliya. Wasu kuma daga cikin mutane na yi wa kwalliyar kallon rashin ɗa'a. Bara mu zaga domin jin ra'ayoyin matasanmu game da wannan ɗabi'a.
Sunana Aisha.
To Aisha, wane kallo kike wa mutane masu ɓula hanci, ɓula kunne da ma wasu ɓuloli da dama da mutane suke yi a jikinsu?
Kawai it's just a fashion kawai dai. Kin san mutanenmu, kowa da irin nashi tunanin. Wani yakan ɗauka kowane ɓulan da tashi manufar. Wasu sukan ce ɓula hanci karuwai ke yi, something like that. Amma ai kawai ni a gani na ado ne kawai. Kuma ya danganta da irin maybe background ɗinka da kuma abin da kake so ka yi. Amma kawai ni I took it as a fashion. Ado ne kawai.
Eh, haka ne, fashion ne a wajen wayansu, amma saboda yanzu kin san rayuwa ya canja, ana kallon irin waɗanda idan suka yi kamar mutanen banza ne, ana yi musu kallon haka, shi yasa.
To da yake dai shi kaman a zo a fara akan ɓulin hanci. Ɓulin hanci ɗin ya kasu kashi biyu, akwai na al'ada, akwai wanda kuma yanzu 'yan matanmu na yanzu suka ɗauke shi a matsayin sign, wasu kuma gayu. A zo kan al'ada, kamar al'ada akwai waɗanda suka ɗauke shi al'ada, yaro da an haife shi ya ɗan fara tasawa, a al'adance al'adansu za a ce sai an huda ma yaro hanci. Sannan kuma na yanzu kuma apart from al'ada, na yanzu mutanenmu sun ɗauke shi a matsayin fashion, wasu kuma sign ne gaskiya. Akwai irin, ba sai na faɗa ko sign ɗin menene ba, akwai mutanen da zaki ga sun da an ga da dai sun ga ƴan uwansu sun san me wannan abun ya ƙunsa, ballantana a zo ga na harshe, cibi da dai sauransu, wannan duka sign ne gaskiya. Idan ka yi kwalliya wani zai zo ya fassara ka daban ne, da wani ya ɓata ka ko gwanda ka haƙura da wannan fashion ɗin.
Eh to, gaskiya dai mace wacce take ɓula hanci, ni dai a ɗaukan da na mai is just like fashion. Tana ɓula shi ne normal, ba wani abu ba ne ba. Ita kuma wacce za ki ga ta ɓula wai kunne da wani wannan na shi ma duk dai normal thing ne, amma duk wacce za ta ɓula harcenta, to ni dai a nawa tunanin da nake gaskiya wani abun nake mata tunani daban. Eh to, zan iya auren macen da take ɓula har hanci da kunne, amma gaskiya ba zan iya auren macen da take ɓule harcenta ba da cibiya. Saboda abin zai zama kamar like irin zargi zai na shiga tsakanina da ita, magana gaskiya. Yanzu idan na je na kai wa babata na ce ga ta nan, in ta kalle ta za ta ce, da na ce mata ma gashi nan cibiyar ta ɓule take. Kin ga wani abun ne zai ƙara shigowa ta yi tunanin ko gashi nan dai abun da naku ne, sai a hankali dai. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye kawai.
To gaskiya dai mu ɗabi'ar mu ta malam Bahaushe da al'adar mu bata zo da ɓula hanci ba. Akasari ma mu abin da muka sani ɓula kunne ne kawai saboda ɗan kunne. Ni ina ma duk wata mace da ta ɓula hanci kallon wata wacce ba mai tarbiyya ba, wacce ta ɗau wani layi ne daban wanda ba sai na faɗa ba. Duk mai hankali in ya ji zai gane abin da nake nufi. Ni dai a nawa tunanin kenan. Ban san kuma ra'ayin wasu ba.
Ok, to amma za ka iya auren mace mai ɓular hanci?
A'a, gaskiya a'a.
Me yasa?
Saboda tarbiyyar yarana. Ai
To idan kuma kana son ta fa, ya za ka yi?
A'a, ai wacce nake so ɗin ma hancin nata ba zai zama na ɓule ba in Allah ya yarda. Ai ƙwarya tafi ƙwarya ake yi.
Ok to, alhamdulillah, ni dai ɓula hanci gaskiya tana burge ni. Hasali ma budurwata tana da ɓula hanci. Ɓula hanci, ɓula kunne, wata za ki ga ta yi guda uku in sun sa buriman nan, gaskiya tana musu kyau sosai. Kuma ta hancin nan wata za ki ga ta yi ɗaya, wata biyu. Kuma al'ada ba dai al'adar Bahaushe ba ce ba, za ki ga al'adar wasu ƙasashe ne kamar su Indiya da sauran ƙasashe dai wanda suke da irin wannan al'ada.
To mutane suna yi wa irin wannan ɓulolin wasu kallo. Kai baka ganin hakan yana da matsala?
To ni dai gaskiya bana ganin wai abun yana da matsala, saboda fashion abu ne kuma yana wa mata kyau sosai. Especially ma idan ke ƴar wanka ce, gashi dai kina son harkar wanka, to za ki ga abun idan kika yi ya miki kyau sosai yacce ya kamata.